To dama addinin Tijjaniya addini ne wanda aka gina sa bisa ƙarya, addini ne wanda aka gina sa bisa ƙagewa Allah, addini ne wanda aka gina sa bisa ƙagewa manzon Allah. Wallahi tallahi Tijjaniya ba musulunci ba ne ba, wani addini ne sabo daban aka zo da shi, ana so a raba mutane da Allah, a raba mutane da manzon Allah, kai su addinin Tijjani, a kai su addinin Inyasi. Wallahi wannan kawai shine manufa. Kuma da izinin Allah akwai karatu wanda muke muku albishir a ƙarshen wannan gaba da ɗan uwa da muke tare da shi, Sheikh Mahmud Bashir As-Salafi, zai fara gabatarwa na Jawahir da Sa'id insha Allah. Mu kuma za mu rinka yin ta'aliki, za mu ke shari kan wannan karatu nasa da izinin Allah. Duk wata ƙarfi da yake na ibada. To amma inda rigimar mu take a nan shi da kace da Salatul Fati, ina Allah ya ce yana son Salatul Fati? Wallahi sai ya kawo wajen. In ba kawo ka zama bakin makaryaci, original not photocopy. Ina ne Allah ya ce yana son Salatul Fati? Kai wa Allah ƙarya anan ba. Dama kuma ɗabi'a kuke, kun saba, kun saba, kun saba yi wa Allah da manzon Allah ƙarya. Domin Tijjani a Jawahirul Ma'ani ya ce sun haɗu da manzon Allah iri da muzu, ba a bacci ba. Sun haɗu da manzon Allah iri da muzu, ba a mafarki ba. Ba makaryaci ne. Wa ya ga masa cewa duk wanda ya soka ya fi ɗariƙarka yana daga cikin amintattu? La ilaha illallah. Tijjani baƙin makaryaci ne, wallahi baƙin makaryaci ne. A yi gaba da cewa duk wanda yake so na ko duk wanda ya taɓa gani na, mako masa shine aljanna, kuma ya ce ba ƙarya nake ba. A to ba rami mai kawo rami? Ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani id annani khalifatu Tijjani mawhibatun min Ahmad al-Adnani. To nan Allah anan wajen akar maka Allah, inda gaske kake, me yasa kace ba ƙarya kake ba? To ba rami mai kawo rami ne? Eh, ashe kenan wato ƙaryar ita ka faɗa, shi yasa kace ba ƙarya kake ba, dan ka san dole sai mun ƙaryata ka saboda ƙarya ce. To dama addinin Tijjaniya